Ka samu hoto mana.
Zuwa ta'aziyya zuwa Daura, gidan tsohon shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, inda a tare a tafiyar yana tare da mataimakin gwamnan jihar Kano, Kamar Aminu Abdulsalam, da kuma mataimakin gwamnan jihar Katsina.
Da a ce sarki na durƙusa wani, da sai durƙusa maka. Ina ma fatan alheri, ina ma fatan alheri. Ka ci gaba da yarintarka, ka ci gaba da jan Najeriya, ka ci gaba da bada shawara, ka ci gaba da. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau na karɓi baƙuncin ɗana, ɗan amini na, domin mahaifinsa shi ya rene ni lokacin da ya haife. Shi ke sa in zo, ya kira ƙanansa, ya kira ƙanan mai girma Rabi'u Kwankwaso, sai kai wajen gwamna mu gaisa. Wa tarihi na wannan bawan Allah, mutum ne mutumin kirki, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai gaskiya. Don mutum da ya ga da kalmomin guda uku na faɗa, ya cika mutum abin da ka yi kawai aljanna Firdausi. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne mutum na farko a duk faɗin Najeriya da ya sa aka ba da digirin girmamawa a jami'ar Wudil. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne mutum na farko da ya kira ni a matsayin ina sabon sarki, ya gayyace ni ya buɗe ƙofofin da ya gina a birnin Kano, ƙofofi guda huɗu, ka iske duk sunana ne. Ba ni da wata kalma da zan ga wannan yaro matashi, da dai masa fatan gamawa lafiya da fatan tabbatar da ƙudurin da yake da shi da wanda muke da shi a kansa. Ni da shi kamar fura da nono ne. A lokacin da yake gwamnan jihar Kano, duk abin da ya Kano sai ya gayyace ni, sai ya gayyaci Muhammadu Buhari, sai ya ce an gayyato sarakunan Nijar, gashi nan. Ina son tabbatar muku, idan na ce zan faɗi tsakanina da shi, musamman mahaifinsa da ƙanansa, ina jin sai mu kai bayan azahar ban gama ba. Ina fata da kai da tawagarka da al'ummar jihar Kano ka wakilce su, kuma Kano, Kano, Kano ta Daura ce. Ka zo gidanku, ka kawo 'yan gidanku a gidanku. Muna ma fatan alheri. Mun gode da wannan abin da aka nuna na alhini na rasuwar ubanmu kuma ƙanina, Janar Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa wanda ya aje. Babu shakka mai girma Dr. Musa Kwankwaso, sanata, tsohon gwamna, muna ma fatan alheri. Kaga dai da kanka, ka zo, ka zo, ka zo, kaga irin yadda aka yi jana'izar ɗan ubanmu, shugaban ƙasa tsoho wanda ya rasu, Muhammadu Buhari. Da ba don Allah ya san komai ba, babu shakka fatanmu yana cikin aljanna Firdausi. Ina zato baya da matambaya ma a cikin kabari, saboda babu mutumin da ka taɓa nunawa soyayya a duniya bayan ya rasu sai Muhammadu Buhari. Sallar da aka sallace shi, ga gawa a gabanmu, amma duk Najeriya ko ina sun yi sahu a ko ina sun mai sallar gawa. Kuma ga malamai da ka zo da su, ga malamai da suke nan, sun sani cewa Duk wanda aka sallah da cikakken sahu guda uku, Allah ya karɓe shi. Ina ma fatan alheri, ina ma fatan alheri, ina ma fatan alheri. Ka ci gaba da yarintarka, ka ci gaba da jan Najeriya, ka ci gaba da ba da shawara, ka ci gaba da ka ceto duk abin al'ummar Najeriya suna buƙatar ceto. Muna fata za ka ba da shawarwari ga gwamnatin tarayya, kuma ina fata Allah Ubangiji zai baka dama ya tabbatar da mutuncin Najeriya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya mai wadatar arziki. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba da kalmar da zan gaya maka. Sa ƙarƙashin zuciyarka wanda da kake mini, da kake wa gidan nan, da kake wa ‘ya'yana, musamman ɗana ɗan Buran na da aka shi. Da a ce sarki na durƙusa wani da sai durƙusa maka. Assalamu alaikum.
Allah ya taimaki sarki. Muna godiya matuƙa sosai da waɗannan kalamai ga jagora namu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai martaba Sarkin Daura, babanmu, girma Deputy Gwamna na jihar Kano, girma Injiniya Buba Galadima, girma jagoranmu na wannan jiha, chairman na party da sauran duka shugabanni na Kwankwasiya da kuma shugabanni na jam'iyyar NNPP da suke wannan guri, masu girma sarakuna, limamai da malamai da 'yan jarida da jami'an tsaro da duka al'umma da suke wannan guri, salamu alaikum. Martaba, mun zo wannan gari kuma wannan fada mai tsohon tarihi mai albarka domin mu yi maka, mu zo mu yi wa dukkanin al'umma da suke wannan fada da ma wannan masarauta da jihar Katsina da ƙasa gabaki ɗaya wannan rashi da muka yi babban rashi ne a gare mu da dukkanin al'umma da suke wannan ƙasa tamu. Muna addu'a Allah ya ji ƙansa, Allah ya masa gafara, Allah ya sa ya huta. Mu kuma Allah ya kyautata namu zuwa. Ko muna addu'a Allah ya ci gaba da ba mai martaba sarki yawan rai da lafiya domin mu ci gaba da amfana da irin shawarwari da yake bamu wanda suke taimaka mana a harkokinmu na rayuwa a wannan ƙasa. A nan a madadina ga baki ɗaya nake godewa mai martaba da ya karɓe mu shi da kansa a wannan ziyara tamu ta gaisuwa da muka zo wannan fada. Kuma muna godewa dukkanin sauran al'umma wanda suke wannan guri. Muna addu'a Allah ya ci gaba da bamu zaman lafiya a wannan masarauta da jihar Katsina da Arewa da Najeriya baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.